Wannan ɗan bindigar ya gamu da gamansa, domin suna yi wa mutanen wani ƙauye barazana cewa za su kawo musu hari. Amma dan Allah ku kalli wannan bidiyon tun daga farkon sa har ƙarshe, ku ji yadda wannan wakilin mai garin ƙauyen ya zazzage musu kuma ya nuna cewa a shirye suke. Dan Allah ku saurara har zuwa ƙarshe domin ku ji irin jarumtar da wannan bawan Allah ya yi. Babu shakka da za a dinga samun irin jarumai kamar yadda wannan bawan Allah ya yi waɗannan 'yan bindigan, lallai da sun fara yin shakka kai wa garuruwa hari. Ni kaina da na ji abin da bawan Allah nan ya gaya ɗan bindigan nan, tabbas sai da na ji daɗi. Na san cewa da za a ci gaba da yin haka, su kansu ɗan bindiga za su san cewa mutane a shirye suke. Dan Allah ku saurara tun daga farko har ƙarshe.
Waye?
Wakilin mai gari na na Lajinge.
Masha Allah, ko can na ta kai muku waya. Kana laya?
Lafiya lau.
Ya hidimomi?
Alhamdulillah.
Waye dai, kana ji?
Eh.
Ka san kiran da nike ba ku mu waya da ku?
A'a.
Mun baka san wanda ka waya da shi ba.
Eh.
To alhamdulillah, kana ji?
Eh.
Ka san mun zo Mai Lalle ko?
Eh.
Mun zo Tsamaye ko?
Eh.
Mun zo Tsirjin ko?
Eh.
To sauran garin ku, amma kana ji?
Eh.
Ka kai ka zanna da mai garin ku, in kun yi shawara, in kuna neman sulhu tsakanin mu da ku, mu yi sulhu, in kuma ba ku neman sulhu da mu, lahiya lau, ba matsala.
Kamar wani irin sulhu?
Mu gyara tsakanin mu da ku.
Eh?
Mu gyara tsakanin mu da ku.
To a gyaran kamar wani iri?
Ai da ka ji gyara ka sani ko?
Eh to gyara yana da yawa. In ka duba hanyar da ake gyara, a ce kamar misali mun bar gari kaza, ba mu ba ku. A'a kaza.
Kana ji?
Eh.
In mun ka riga mun ka gyara da ku, kana ji?
Eh.
Ɗan yaron mu ko ɗan jariri ne bai sake zuwa garin ku, kuma in kamar wani ya zo garin ku sai ku kira mu ku faɗa muna, mu hadda magani, Allah hadda magani. Mu dai, kana ji?
Mm.
An faɗa muna farin kuna hulɗa da hillani.
Eh.
To shi na nice a ba a zuwa, a bari a samu lambar garin ku a kira ku, in kun yarda mu gyara da ku, in kuma ba ku yarda ba mu zo mu yi takartar da ku, ga mu ga ku.
Eh.
To shi na nice a kira ku, a kai muku lamba ku kira ni in yi waya da ku, in kun yarda walas, in ma ba ku yarda ba walas.
To, wagga maganar da haka faɗi ba abun cewa komi na ba, saboda duk abun da ka gani mu dai da Allah muka dogara, na farko kenan. Na biyu, idan har ya kasance kun ka kalli mu'amalar da akwai tsakaninmu da ku da, to ya kasance da cewa duk waɗanda abubuwan karewa za su yi ba.
To in ba da ma'aulan ba, ai baka san dai da wagga magana, kuma baka san ni ba ko ka san ni?
Ni ban san ka ba, kai ma baka san ni ba ko tun da
Ban san ka ba, kana ji?
Eh.
Wallahi ban san garin ko yanke ni za kai, ban san garin ku ba, amma tare muna tare da waɗanda sun ka san garin ku.
Ta.
Shi na niji duk wasu suna kawo kuka suna cewa don Allah ga a zo garin ku a kira ku, in kun yarda mu gyara da ku. In ba mu yarda, in ba ku yarda ba kuma sa'annan duk wanda za a yi, kana ji?
Eh.
Nice to a biɗo min lambar garin ku a bani.
To.
An ka biɗo ta an ka kawo min, kana ji?
Eh.
Yanzu nice a bani mai garin naku in yi waya da shi, in ya amince da haka nan mun gyara da ku, ba wanda ka koma zuwa garin ku, kuma in wani ya zo garin ku kawai za mu ba ku lamba ku kira mu.
Eh.
Ka ji bakin bayani na kenan, banda wani korafi da ku in ba ba.
Baka da wani korafi in ba an gaba. To ai mu mun ka ce gyara, mu gyara muke da ku.
Eh.
Idan mu gyara muke da ku. An ɗauke muna mutane akalla sun kai kusan mutum nawa. Duk abubuwan da aka yi an riga an tatse mutane, shi yasa ka san duk abun da aka kai mutum har sai an kai shi bango. Dole ya tsaya.
Kana ji?
Eh.
Kana ji?
Eh.
Ka san Allah?
Eh.
Tsakanina da Allah, ka san dai baka san ni ba, ban san ka ba ko.
Eh.
Tsakanina da Allah matakin.
Eh, yana jin ka.
Ran kai daɗe, to ku gyara ƴaƴan ku kan mu zo.
Mu yanzu zaman jiran kuna muka yi.
To ya yi.
Zaman jiran kuna muka yi. In kuna iya ku hito ta helicopter.
To har kun haɗa bukkoki ko?
Eh.
To lahiya lau.
To yayi, ya rage na.
A cikin wurin ƙwarai aljanna ga muna nan zuwa Allah yadda.
To Allah ya kawo ku da ƙararen kwana.
Allah ya kawo ku da ƙararen kwana.
Ni sai kun gane ba ku da sai kun ci ubanku.
To ai uban ai.
Dare sai kun ci ubanku.
Uban dai ba gudana ba.
Dare kana ji?
Eh.
Tsakana da Allah sai kun bar garin kusa kusa, kuna ji kuna gani, sai kun bar.
Ai kun yi kaɗan. Kun yi kaɗan. Ba a yi ku ba. Sannan ciki ake, ciki ake ba a ko awa ko kafin ba
Kana ji? Kai kana ji?
Eh.
Ku ɗauko bataliyar sojoji ku aje.
Ba ruwanmu da soja, ba ruwanmu da ɗan sanda.
Wallahi ƙarya ce, wallahi ƙarya ce.
Ha? Ba ruwanmu da soja, ba ruwanmu da ɗan sanda. In ka kai shege, ku hito ta helicopter. Ku hito ta sama. In kun kai shegu, ku hito ta sama.
Wayo, ba ta kai can ba.
Ha?
Wallahi ba ta kai can ba.
To.
Mu ko ka san mu ko ai sheggun ka sani.
Ina mun ka sani.
Yayi.
Tunda kun tsayawa gara, ku hito yanzu in kuna iyawa a ɗauki.
Kana ji?
Eh.
Mu ba ta muna ba, don wallahi ha haka man mai bisa ruwa na muka bibin ku, don waɗanda mun kai to makiri ba do ba haka mun kai da ƴan firgin mu sun kace a hito musu da rana. Yan babban buwa ba haka jiya sai da mun ka zo gare su. Dabba sun ka mun ka ɗauko waya sun ka kira mu sun kace mu hito musu da rana. Da marai ta kaji mun zo ko dai da dare ko yaushe kaji an zo musu.
Ni wallahi in kuna iyawa, ko ana sallar asuba ta, in kuna iyawa ku taho, shege ya kwasa.
Tsakanina da Allah, kana ji?
Ai ba wani tsakaninka da Allah illa tun da maƙiyin Allah kake, kuma kaskantacce za ka karewa, kare kaskantacce za ka karewa in Allah ya kai ka kwana 3.
Saurara ka ji, wannan magana ta ka zo haka nika dibinta. Akwai ƙanƙantacce ga Makka.
To, sai musu babu.
Saurara ka ji, ba dai an ce muna yaran muna zuwa wurin nan kuna yi musu guro ba, to bari mu zo gare ku.
To uban da ya wasa ya ci uwa te.
Hatta ki taka.
To kun ji dai abin da wannan bawan Allah ya gaya wannan ɗan bindigar da ya kirawo shi. Su dai waɗannan 'yan bindigar sun kasance suna kai hare-hare ne a ƙauyukan da suke makwabtaka ko kuma kusan, wato kusa da su. Hakan yasa wai sai suka ga cewa akwai wani ƙauye wanda suna da kamar mu'amala mai kyau da su, sai suka nemi a haɗa su da mai garin, wato za su yi magana, wato kamar dai abin da na fahimta shine wato za su tattauna tsakanin su, wannan ƙauyen sai su biya kamar tara haka, ko kuma su biya jangali, ko kuma mu ce wato su biya haraji waɗannan 'yan bindiga yadda ba za su kai musu hari ba. To sai wakilin mai gari, bayan an kawo musu wannan lambar wayar, sai ya kirawo shi wannan dan bindigar. Bayan sun wato suna magana, shi dan bindigar yake cewa ba za fa su kawo musu hari ba, duk sun kawo sauran garuruwa hari, amma su saboda suna da alaka, wato suna da wannan da su, ba za su kawo musu hari ba. Sai ke ce amma su daidaita, wai ma'anan dai kenan su 'yan ƙauyen su biya kuɗi yadda 'yan bindigan ba su kawo ba. A ƙarshe dai, kamar yadda kuka saurara a wannan sautin, kun ji yadda wato shi wannan bawan Allah ya ce fa su fa tsakaninsu da 'yan bindiga babu wani wannan, don haka suna nan suna jiran su, ko da yaushe za su zo, suna nan suna jiran su. A ƙarshe dai bata wanye musu da kyau ba. Ku tambayar da nake son nayi anan, shin kuna ganin waɗannan 'yan bindigar za su kai hari ne a wannan ƙauye ko kuma ba za su kai hari ba? Domin lallai tabbas wannan wakilin mai garin ya nuna cewa fa a shirye suke, duk lokacin da 'yan bindiga za su zo a shirye suke. Kaga kenan kamar 'yan bindigar za su tsorata, za kuma su yi shakka, tunda sun fara magana cewa wai in ma sojoji za su gaya wa kowa ne. Shi wannan wakilin mai garin yake cewa su babu magana wani soja, babu magana wani ɗan sanda, amma idan sun cika su mazaje ne da gaske su zo garin nasu. To ku bayyana mana ra'ayinku a ɓangaren comments. Kuna ganin waɗannan 'yan bindigar za su je garin ne ko kuma ba su je ba? Mun gode.